نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Albarkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, kuma shi yake daidai da 22 ga watan 5 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin surati Taha, inda muka tsaya akan aya ta
108.
108, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Tace 110 ko?
Eh, ita ce.
Na'am. A gabanin mu shiga, kamar yadda muka saba, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Yana da kyau wanda zai rubuto tambaya a riƙa rubuto abin da aka san zai amfani waɗanda suke sauraro, amfane ka kai mai tambayar, kuma ya amfani waɗanda za su ji ansar tambayar. Kada ka aiko da tambaya mai kama da kacici kacici, wani abin da ka gani ka san ba wai buƙata ce ta sa yake tambayar ba. Wani abu ne yana da kama da kacici kacici, ba wani abu ne da za a gina wani aiki a kansa. To irin wannan bai kamata a shagaltar da mu wajen ansa irin waɗannan tambayoyi ba. Akwai kuma wasu tambayoyin da zaka ga ba tambayoyi ba ne da a irin wannan lokaci da ake ansa tambayoyi a gurguje a wuce ya kamata a ansa su. Wasu tambayoyi ne da suka shafi wasu masail masu zurfi na ilimi, wasu ma ana buƙatar sai an zo gabar su a cikin karatu a tattauna su, amma sai mutum ya rubuto maka ya ce yana son ya ji ansa. To irin wannan gaskiya ko mutum ya rubuto, in na ganta cikuikuye ta nake in jefar, ba na karanta ta. Muna son tambayoyin da mutane da masu sauraro za su ji su gina wani abu na ibadarsu, na aƙidarsu a kai, amma ba wata matsala ta can mai zurfi ba wacce ɗaliban ilimi suke karantawa a makarantu, ko lokacin da aka zo ana tattauna matsalar a karance ake faɗaɗa zance a cikinta. Kamar yadda muka yi magana karatun Tajridus Sarih wanda muke yi na hadisin littafin At-Tajridus Sarih, hadisan Sahih Bukhari, mukan faɗaɗa cikin wasu masail wanda mun san cewa wannan karatu ne da ɗaliban ilimi suke sauraro, kuma ana buƙatar a ji maganganun malamai daban-daban akan wannan matsala. To mukan yi bayani a irin wannan. To bai kamata mutum ya ji bayanin a can ba kuma ya dawo nan ya ce ana so a sake masa wani bayani akan irin wannan. Sannan kuma wanda zai rubuta tambaya har ila yau ya rubutu yadda za a iya karantawa, amma mutum ya yi rubutu haka kamar tafiya tsutsa kuma wasu yake karanta. To irin wannan ni ba zan wahal da kaina ba, idan na ga irin wannan tattara ta ma zan yi jefar. Wani kuma ya ciko maka full stop kamar baka da aikin yi sai karanta tambayarsa, wani har da juya baya. To kaga irin wannan, ka takaita tambayar ka cikin 'yan sadarori. In akwai wani dogon labari duk bashi, yi ƙoƙari ka fahimci kawai ka ba da tambayar a baka ansar ka. Amma ka ɗauko wani dogon sharhi, wani dogon labari wanda ko da shi ko ba shi tambayar za ta fito. To irin wannan galibi gaskiya ban da lokacin da zan tsaya ita bibiyar irin waɗannan dogayen rubututtukan. Sannan abu na ƙarshe dangane da tambayoyi, yana da kyau mutum ya sani cewa ba shi kaɗai ake ansa tambayarsa ba. Tambayoyi ne na mutane da yawa suke aikowa a lokaci ɗaya. A kullum sai an tafi da adadi mai yawa na tambayoyi, wasu ma har a gama Ramadan ɗin ba za a ansa tambayarsu ba.
Don ka tashi tambaya ɗaya, in ta yi yawa biyu, amma mutum sai ya jero tambaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, tambaya ta uku, ta huɗu, ta biyar, kamar shi kaɗai ake wa karatun. Saboda ka yi tambaya ɗaya, in ta yi yawa biyu, sai kuma ka bar wasu su ma su yi tasu yadda za a samu kowa ya ji an ansa masa tashi abin nan tambayar. Akwai wanda yake tambaya game da hukuncin mai haila ta ɗauki cikakken Alƙur'ani don ta karanta. A maganar ɗaukan Alƙur'ani da tsarki ko da rashin tsarki, abin da yake al'asulu, wato mustahabbi ga dukkan wanda zai ɗauki Alƙur'ani ya ɗauke shi yana cikin ɗahara. Wannan mustahabbi ne da zama yana cikin ɗahara ya ɗauke shi, ko da kuwa baya da wato, ko da kuwa ɗahara ce ta ƙaramin kari, wato a ce ya ɗauke shi da alwala ya fi akan ya ɗauke shi ba alwala. Mutumin da yake da janaba, malamai sun tsananta sosai a kansa, saboda janaba wani abu ne da mutum zai iya kawar da ita duk sanda ya ga dama. Da haka shi ma wannan idan yana da janaba ya kawar da ita kafin ya ɗauki Alkur'ani. Sai mace da take haila ko take jinin biki. Mata da take haila ko jinin biki, wannan ba abin a hannunta yake ba, ba ita ce take ɗora wa kanta sanda ta ga dama ta sauke wa kanta sanda take ta ga dama ba. Dole dai lokacin da take yi sai ya wuce. To dangane da karatun Alƙur'anin ta dama, magana mai ƙarfi ko maganar mai hujja ita ce ya halatta ta karanta Alƙur'ani ko yaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bayar da wata doka ga mata cewa in suna al'ada kar su karanta Alƙur'ani ba. Ba taɓa ji ba a wani hadisi annabi ya bayar da wata doka to cewa al'adan nan tunda aka halicci ya mace take yin abin nan, inna hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, kamar yadda annabi ya faɗa. Amma ba taɓa jin annabi ya saki wata doka wacce take kira ga mata masu al'ada cewa kar su taɓa Alƙur'ani, kar su karanta Alƙur'ani suna al'ada ba. Abin da ya shafi taɓa shi, jumhur da yawa daga cikin malamai suna cewa mace mai al'ada ko wacce take jinin biki ba za ta taɓa Alƙur'ani ba, ko da kuwa za ta iya karanta amma ba za ta taɓa ba, sai dai ta karanta da ka. Musamman Malikiya da musamman Shafi'iyya. Wasu suna togaciya kamar idan ya kasance mai karantarwa ce ko malama ce, tana iya taɓa wani juzu'i ko wani ɓangare na Alƙur'ani wanda za ta yi amfani da shi wajen koyarwa. Mazhabar Hanabila sukan ce, wanda yake shine al-mashhur a mazhabarsu, sukan ce takan iya sa wani kyalle a hannunta, wato kamar safa, sai ta ɗauki Alƙur'ani da safa ko ta rufe ta da wani zani sai ta ɗaga Alƙur'ani. Abin da yake ni nake fatawa da shi koyaushe shine idan akwai buƙata ga mace wacce take karantarwa ko take karatu, ko kuma ya kasance in za ta yi karatu ba za ta iya wato ba ta da hadda da za ta karanta, ko da ba koyarwa take ba, ko da ba zuwa makaranta take tana ɗaukan Ƙur'ani, amma takan karanta shi ta hanyar ɗauka ta duba. To wannan babu wani dalili da zai sa a hana ta a daidai wannan lokaci idan tana buƙatar karantawa ta ɗauka ta karanta, ko da kuwa tana al'ada. Saboda al'ada ba wani abu ne da yake a hannunta da za ta iya kawarwa duk sanda ta ga dama. To kuma a haramta mata karatun Alƙur'ani ko karantar da shi ko karantarsa na wani lokaci mai tsawo, an san wata al'ada ta yakan kai ma har sati 2. To a ce an hana ta karanta Alƙur'ani tsawon sati 2, in mai karantarwa ce an hana ta karantar da Alƙur'ani ta ɗauka ta karantar tsawon sati 2, ko ta je ɗaukan karatun Alƙur'ani tsawon sati 2 saboda tana al'ada, wani abin da ba a hannunta yake ba, to a nan aka duba za a ga cewa ba a yi mata daidai ba. Saboda babu wani abin da zai hana ta idan har karatun take yi ba za ta iya karanta da ka ba, ko kuma karantarwa take ko karanta take yi, idan ta buƙaci ɗauka Alƙur'ani ta ɗauka. Kuma ban ga bambanci tsakanin Ta ɗauke shi duka ba ko ta ɗauki wani ɓangare na shi. Duk alƙur'ani alƙur'ani ne. Kowane ɓangare yana da darajar da ɗaya ɓangaren yake da. Ba za a ce idan ya cika ya fi daraja akan in yana juz'i ɗaya ko juz'in amma ko juz'u qad sami Allahu, ko a ce izu 10 ya fi izu 5 ko izu 20 ko izu 15 ya fi izu 10. Babu wannan. Alƙur'ani duk alƙur'ani ne. Haka duk darajarsa ɗaya ce, shine maganar Allah ce. Saboda in har ya halatta ta ɗauki wani ɓangare, to babu dalilin kuma hana ta ta ɗauki duka alƙur'anin idan har buƙatar hakan ta taso. Saboda za ta iya ɗauka ta yi karatu. Shi kuma wannan yana cewa kaza ce take shiga gidansa, ta saba da gidan nashi har ma ta yi kwai tana yin kwai a gidan har ta yi ƴaƴa a gidan, shi kuma bai san mai ita ba. Yau shekara 2 kenan bai san mai kazar ba. To ya zai da ita? Ka tambaya makota, ka ciki a makota, idan ka samu mai kazar ka bashi kayansa, kada ka fara cinye masa kaza, ka yi cikiya. Ta da dai har tana zuwa gidanka har tana ta saba, to alamar ba daga nesa take ba. Ka ɗan tattambaya, ka sa mata su tattambaye makota, ko ta wata mace ce, galibi mata suke kiwo irin wannan. Ka sa matarka da ‘ya'yanka su tattambaye makota, idan an rasa mai ita shikenan sai ka cinye. Akwai wanda yake tambayar cewa shin zai iya karanta alkur'ani ya sadaukar wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa da suka rasu. Abin da ya kamata ka yi ga iyayenka waɗanda suka rasu, babban abin da suka fi buƙata ka yi musu addu'a. Wannan shine abin da mamaci ya fi komai buƙata. Ka riƙa roƙa masa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya fi masa. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wannan shine babban abin da mabuci ya fi buƙata. In akwai wani abu kuma da zaka yi, sai ka yi masa sadaka. Ka yi sadaka, Allah ya kai masa ladan. Wannan ya tabbata a sunna. Da zai iya wa mahaifinsa sadaka. Za ka iya masa waƙafi in kana da hali, ka iya gina makaranta ko masallaci ko rijiya ko wani abu dai da za a yi ta amfana da shi, yana ladan, yana samun ladan. In bai taɓa hajji ba, kana iya yi masa hajji. Duk wannan ya zo a ciki a sunna. Baya ga waɗannan wasu sauran ayyuka, wannan babu wani nassi da yake tabbatar da haka. Da yawa daga cikin malamai suna cewa abin da ya shafi isar wato ayyuka ga mamaci wani abu ne da dole a tsaya akan nassi, saboda Allah yana cewa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Mutum ba shi da wani abu sai abin da ya aikata, kuma aikin nan nasa ne za a nuna masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata al-insanu qata 'amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. Idan mutum ya mutu, aikinsa ya dakata sai abu uku kawai: sadakar da yayi wacce take gudana, wato kamar wakafi ko wani abu da ya bari ake morarsa, musulmi suke amfana da shi, ko kuma ilimi da ya yada ake amfana da shi, ko kuma ya bar yaro ko 'ya'ya na gari waɗanda suke masa addu'a. To idan aka faɗaɗa a ce a yi masa sallah, a yi masa azumi, a yi masa kaza, to kuma abin ya wuce kuma uku kenan. Saboda haka idan ba an samu nassi ba a cikin isar ayyuka, to al'asur shine a tsaya ga nassi. Akwai daga cikin malamai waɗanda suka faɗaɗa, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Yana ganin mutum zai iya yin ibada amma a karan kansa tukunna, in yayi ta ya ta zama tashi, to yana iya sadaukar da ita kuma ga wanda yake so cikin mamatansa. Wato kamar mutum ya yi sallar nafila ga kansa, bayan ya gama kuma sai ya sadaukar da ladanta. Ba wai a tun farko bai niyyar wani zan yi wa sallah ba, a yi ma mutum sallah ba, as-sala la tadkhuluha an-niyaba, ba wakiltar wani a sallah. To shi yana ga in kai lokacin ladan ya tabbata, ce wa thabata al-ajru, ladan ya riga ya tabbata, to kana iya sadaukar da shi ga wanda kake da buƙata cikin mamata. To amma al'asulu shine a tsaya ga abin da nassi ya zo da shi. Haka daga cikin abin da nassi bai zo da shi ba babu karatun alqur'ani. Karatun alqur'ani ibada ce, yana da kyau idan ka yi ta ka roƙa wa mamacinka gafara bayan ka gama. Wato kana iya karanta alqur'ani bayan ka gama ka roƙa masa gafara. Amma da za ka karanta alqur'ani kawai ka tashi baka yi masa addu'a ba, baka ce komai ba, baka taimaka masa ba. Ka yi addu'a bayan ka gama karatun, wannan tawassuli ne ka yi da karatunka na alƙur'ani. Nabi yana cewa iqra'ul qur'ana was'alullaha bihi, ku karanta alƙur'ani ku roƙi Allah da karatunsa. Dan kun karanta shi ku roƙi Allah da wannan. Ina ga za mu bar tambayoyin haka sai kuma gobe insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana abin da zai wakana ranar gobe kiyama bayan an yi busa, dukkan halittu gaba ɗaya sun tashi, duk sun fito daga cikin kaburbura. Allah ya ce yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah. A ranar duk za su bi wanda yake mai kira, shine mala'ika Israfil, ko kuma kowace al'umma za ta bi manzanta. La iwaja lah, babu karkacewa gare shi, wato babu wanda zai karkace masa, babu wanda zai bauɗe ya bi wata hanyar daban. Idan a nan an saba bauɗewa annabawa a ƙibin abin da suka zo da shi, ana tuhumar cewa ba akan gaskiya suke ba, to a ranar babu bauɗewa. Mutanen annabi Nuhu haka za su bi shi, haka nan mutanen annabi Hud, mutanen annabi Salih, haka nan mutanen annabi Shu'aib, mutanen annabi Lut, annabi Ibrahim, har zuwa wannan al'umma. Kowace al'umma za ta bi annabinta a baya, babu wanda zai bauɗe masa. A lokacin kowa zai yarda da shugabancinsu, shugabancin annabawa da jagorancinsu. A lokacin kowa a wajensu yake neman a ya samu mafita. Shine Allah ya ce wa khasha'atil aswatu lirrahman. A lokacin muryoyi za su yi tsit, za su kaskanta ga Allah mai rahama shi kadai. A lokacin babu mai cewa kanzil, babu mai iya buɗe baki yayi magana. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi. Ranar babu mai iya magana sai da izinin Allah. Saboda haka babu wanda to zai iya buɗe baki ya ce ya ce cuwa ne, sai Allah subhanahu wataala ya bashi dama. Allah ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sane da abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Wato Allah yana sane da abin da yake gaban halittunsa duka da abin da yake bayan halittunsa duka. Ko kuma yana sane da abin da yake gaban waɗannan da suka fito suna bin masu mai kira, abin da yake gabansu da abin da yake bayansu. Abin da yake gabansu da abin da yake bayansu malamai sun yi saɓani wajen tantance shi. Wasu suka ce abin da yake gabansu shine abin da yake gabansu na al'amarin lahira, da abin da yake bayansu abin da suka baro baya na al'amarin duniya da ayyukansu. To don Allah ya sani, ya san abin da yake gaba za su iske ranar lahira da kuma abin da suka baro a duniya. Suka ce ya'lamu ma baina aydihim, ya san abin da ke gaba gare su na al'amarin lahira, Wato a nan Ubangiji ya san abin da zai mu je mu iske a nan a ranar lahira, kuma ya san abin da za mu bari a nan duniya, shine wa ma khalfahum. Saboda haka malamai sun saba wajen batun aidihim da khalfahum. Wasu suka fassara aidihim da cewa a nan duniya, khalfahum kuma lahira. Wasu kuma suka juya abin, aidihim lahira, khalfahum kuma duniya. Wasu suka ce ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah yana sane da abin da yake gaba gare su, wato abin da suka sani, wa ma khalfahum ay wa ma ghaba anhum, da abin da ba su san shi ba. Wato Allah subhanahu wataala ya san abin da suka sani da ma wanda ba su sani ba. Wasu suka ce ana nufin Allah ya san abin da yake wato ayyukansu na zahiri na bayyane, shine ma baina aidihim din, wa ma khalfahum kuma ayyukansu na ɓoye wanda suke wato suke kudirce su a ransu ko kuma suka yi shi a ɓoye. Saboda wato kamar tashbihi ne Ubangiji subhanahu wataala yayi na ayyukan da suke a bayyane, dan duk abin da yake gabanka kakan gan shi a fili, amma abin da yake bayanka baka ganin sa. Saboda haka ma baina aidihim yana nufin abubuwan da suke ayyukan da suke na zahiri, wa ma baina wa ma khalfahum da ayyukan da suke na ɓoye. Wato kamar Ubangiji subhanahu wataala a nan yana faɗar dalilin da zai sa ya yarda da bawa, ko kuma ya yarda da wasu daga cikin bayansa har ya ba su izinin su yi ceto, ya yarda da wasu daga cikin bayansa har ya ba da izinin a cece su. Saboda me? Saboda ya san abin da suka aikata ciki da waje, ya san ayyukansu na zahiri, ya san ayyukansu na baɗini. Saboda haka sun yi abin da ya cancanci ya ba su wannan damar, ya ba su wannan karamcin, ya girmama su, don haka ya ba su damar su yi ceto ko kuma ya ba da damar a cece su. Don haka Ubangiji ya san wannan. Wala yuhituna bihi ilma, wala yuhituna bihi ilma, su kuma ba za su kewaye shi, ba za su kewaye shi wato da ilimi ba, ilimin su ba zai kewaye shi ba. Wannan bihi malamai sun yi saɓani wajen wannan zamiri ina ke komawa. Wala yuhituna bihi ana nufin Allah, ko ana nufin ma baina aidihim wa ma khalfahum da aka ambata. Allah ce ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, wala yuhituna bihi ay bima baina aidihim wa ma khalfahum. Shin ba sa sanin abin da, ba sa iya kewaye sanin abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su ake nufi, ko a ba sa iya kewaye sanin, ba sa iya kewaye Allah da sanin su? Duka maganganun guda biyu malamai sun faɗa wajen tafsirin ayar. Wato ko dai ya kasance wala yuhituna bihi ay billahi subhanahu wata'ala, mutane halittu ba za su iya kewaye Allah da ilimi ba, wato sanin su ba zai kewaye Allah subhanahu wata'ala ba, ba za su iya riskar haƙiƙanin Ubangiji ba. Babu abin da za su sani dangane da Ubangiji sai abin da ya sanar da su ko ya sanar da annabawansu suka sanar da su. Amma baya ga wannan, to duk abin da mutum zai faɗa dangane da Allah subhanahu wata'ala sai dai ya faɗi kundin ka ko ya faɗi shaci faɗi, amma haƙiƙanin Ubangiji subhanahu wata'ala babu wanda ya san shi. Allah yana cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Wato idanuwa ba sa iya riskarsa, wato su kewaye da saninsa gaba ɗaya, shine yake kewaye wa da su. Allah shine iliminsa ya kewaye ga dukkan komai. Haka wannan bihi zai iya komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zai iya kuma komawa zuwa ga abin da Allah ya kirawo ma baina aidihim wa ma khalfahum. Wato ba za su iya sanin komai da yake gaban su da komai da yake bayan su ba. Babu wani dan adam da ya san komai da komai. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ce ba a ba ku komai, ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai dan kadan. Duka inda binciken dan adam ya kai da zurfin tunaninsa da zurfin leƙe-leƙensa da ƙwaƙule-ƙwaƙulensa, har yanzu ɗan abin da ya sani na asiran da suke gabansa ma kaɗan ne, har yanzu bai gama saninsu ba. Abubuwa da yawa ɗan adam yana ganin su suna ta kai kawo a gaban idansa, amma ba zai iya fassara su ba, ba zai iya sanya suke wakana ba, ya suke gudana. Saboda ilimin ɗan adam iyakantacce ne, ƙuntatacce ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa abin da zai buƙata ne a rayuwarsa, sauran abubuwan kuma Ubangiji ya ɓoye masa. Arafta shay'an wa ghabat anka ashiya'u.
Abu ɗaya ka sani, abin da ka sani ba kuma su ne da yawa. Haka Ubangiji ya cewa ɗan abin da ya ba wa ɗan adam ilimi ne, wato ɗan kaɗan, ɗan kaɗan idan aka ƙiyasta shi da abin da suke kewaye da shi a wato a bayan ƙasa da cikin sararin samaniya da ƙasar abin nan ƙarƙashin ruwa, ƙarƙashin tekuna, abubuwa da yawa wanda ɗan adam bai san su ba. Saboda haka wannan wala yuhituna bihi zai iya komawa zuwa ga ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ubangiji subhanahu wataala wala yana cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba za su iya kewaye komai dangane da iliminsa ba, ai ma'lumatihi, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya ga dama. Shi yasa ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa, wala ya'udu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Saboda haka waɗannan halittu ne da Ubangiji subhanahu wataala bai ba wa ɗan adam sanin su ba, ba san komai dangane da su ba. To idan ya kasance ɗan adam bai gama sanin ma'lumatillah, abubuwan da Allah ya sani ba, ko kuma abubuwan da Allah ya halitta, makhluqatillah, halittun Allah ma bai gama sanin su ba, bai kewaye su da sanin su ba, to ina kuma zai iya sanin shi kansa Allah din mahaliccin? Saboda haka abin da zai sani shine abin da annabawa suka zo suka sanar da shi, abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a littattafansa, wannan shine abin da dan adam zai sani. Sauran abubuwa duk ba zai san su ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana da abubuwa da yawa da rundunoninsa ne, cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunonin Allah subhanahu wataala gaba ɗayan su sai shi. Ubangiji yana cewa alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa Thamud wal ladzina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Ce ashe labarin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba, mutanen annabi Nuhu da annabi Hudu da mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da waɗanda suke zo bayansu. Allah ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya san komai, shine ya san gaibu, amma dan adam babu abin da zai sani sai abin da Ubangiji ya sanar da shi. Sannan Allah ya ce wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Wa anatul wujuh, fuskoki sun kaskanta, lil hayyil qayyum, garayayye wanda yake tsaye da kansa da zatinsa. Wa qad khaba man hamala zulma, kuma haƙiƙa wanda yake ya ɗauko zalunci ya taɓe. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ci gaba da faɗar wato wannan rana ta alkiyama, a ranar dukkan halittu za su ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Wace khusha an absaruhum, kowa zai ƙasƙanta. Aka yi amfani da alwujuh, fuskoki, tunda fuska ita ce ashrafu ma fil insan, ita ce mafi darajar abin da yake cikin mutum. Haka ko duka aka kawo masa ƙwari yake kare fuskarsa da farko, fuskarsa ya fi damuwa da ita, kuma da ita ce ake gane mutum. Kaga fuskarsa, in ya rufe fuskarsa sai a kasa gane waye, amma da ya za buɗe fuskarsa za a gane shi waye. Don haka ita ce take nuna mutum. Don haka akan yi amfani da kalmar fuska ana nufin shi kansa mutum ɗin gaba ɗaya. To wa'anatul wujuhu, Allah yana nufin dukkan halittu gaba ɗaya za su kaskanta ga Allah subhanahu wata'ala a ranar gobe kiyama, wanda shine alhayyu, wanda yake da cikakkiyar rayuwa, baya mutuwa baya bacci, baya mutuwa baya bacci, bai taba wato rashi bai taba riskarsa ba, kuma rashi bai taba riskarsa ba a baya, kuma ba zai riske shi a nan gaba ba. Lam yusbaq bi'adamin wala yalhaquhu fana. Ala can ba za ce babu shi ba daga baya aka yi shi ko ya samar da kansa, sannan kuma nan gaba ba za a ce babu shi ba. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake bayan ƙasa zai ƙare. Kullu shay'in halikun illa wajha. Duk wani abu da ka sani mai hallaka ne, mai ƙarewa ne, akwai ranar da babu shi zai zama babu, sai zatin Allah subhanahu wata'ala shi kadai.
Don haka shine alhayyu, wanda da can babu, ba za a ce babu shi ya samu ba, daman can samamme ne, sannan kuma babu maganar rashi ya riske shi. Wanda ita ce rayuwar Ubangiji subhanahu wata'ala, rayuwa ce cikakkiya, kuma rayuwa ce wacce ba ta haɗuwa da wani abu na nakasa. Dukkan wata sifa da za ta tabbatar da cikakkiyar rayuwa, Ubangiji ya siffantu da ita. Shi yasa ya kore wa kansa bacci, ya kore wa kansa gyangyaɗi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama shi, ballantana kuma bacci. Saboda gyangyaɗi da bacci wani abu ne da yake da alaƙa da ci baya, kuma yana da kusa da mutuwa. Bacci Allah ya kira shi mutuwa. Huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam koyar da mu mun tashi daga bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Saboda bacci mutuwa ne, illa iyaka mutuwa ce ba wacce take sa rai ya rabu da jiki gaba ɗaya ba, amma ruhi yakan fita daga jikin mutum, ba fita ta gaba ɗaya wacce zai rasa rayuwarsa duka ba. To Allah baya da wannan. Allah yana da cikakkiyar rayuwa. Lokacin da mutum yake bacci, a lokacin ajizi ne, komai ma za a iya masa. Duk ƙarfin mutum in yayi bacci, za a iya cin masa, za a iya halaka shi, za a iya cutar da shi, za a iya alama ce ta an ci baya. Kuma sannan buƙata ke sa a yi bacci, gajiya, mutum ya gaji ya yi bacci, ya ji yunwa ya yi bacci, ko wata yunwa ba ta bari a yi bacci ko. Duk dai wani abu ne wanda yake na tawaya, na nakasa zai sa a yi bacci. Ubangiji baya ba sifantu da wani abu na nakasa ba, haka babu maganar bacci tare da shi. Saboda haka ya sifanta kansa da alhayyu, alhayatul kamila. Sifar alhayat tastalzimu kulla sifatil kamal. Duk sauran sifofin kamala sun shiga cikin sifar alhayat. Tunda ba zai zama cikakken mai rai ba, rayayye ba, sai ya zama cikakken mai kudura, sai ya zama cikakken mai irada, sai ya zama mai ji, sai ya zama mai gani, sai ya zama mai magana. Idan ya zama na ɗaya daga cikin sifofin nan babu su, to rayuwar tashi ta ragu. Ce ga mutum da ransa amma ba ya iya motsa nan da can, kaga rayuwar tashi ta samu nakasa. Ce ga mutum da ransa amma ba iya, wato ba iya tafiya, rayuwar ta samu nakasa, ba iya magana, ba iya ji, baya gani, rayuwar ta samu nakasa. To sifanta Allah subhanahu wataala da sifar rayuwa ya ƙunshi dukkan sauran sifofin Allah subhanahu wataala, domin rayuwa ce cikakkiya, ba irin rayuwa ta wani wanda ba Allah ba. Duk wani wanda ba Allah ba, rayuwarsa tana ɗauke da wasu abubuwa na tawaya, na ci baya, na gajiyawa. Shi yasa koda an sifanta dan adam da cewa mai rai ne, to amma rayuwarsa ba irin rayuwar Allah bace. Haka sifa suna dan sun yi tarayya, dan mun yi tarayya da mahalicci a sunan rayuwa, ba shi yake nuna cewa irin rayuwarsa da muke da ita ba, ko shi irin rayuwar mu yake da ita. Shi yasa sai ya sifanta kansa da alqayyum. Alqayyum, alqayyum wanda yake tsaye da zatinsa, wanda ba ya da buƙata gurin kowa, shi da yake da buƙata a wajensa, wanda yake da cikakkiyar wadata. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah shine mai cikakkiyar wadata. Ubangiji subhanahu wataala kana ghaniyan hamida, baya da buƙatar komai, baya buƙata irin buƙata ta wani mahaluki na ci da sha, baya buƙata. Huwa yut'imu wa la yut'am, shi ke ciyarwa amma shi ba a ciyar da shi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an tut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah baya buƙatar arzurta shi ko a ciyar da shi, baya da buƙatar wannan. As-samad ne, Allahu as-samad. As-samad shine wanda ake nufarsa da buƙatu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya korewa Annabi Isa da mahaifiyarsa allantaka, saboda suna da buƙata ta mutane. Allah subhanahu wataala ya sifanta su da ci da sha, kana ya'kulana at-ta'am Suna ci da suna ci, kaga suna da buƙata kenan, kuma za su buƙata, za su ci, za su buƙaci kuma su fitar abin da suka ci. To kaga wannan ba sifa ce ta Ubangiji ba ko sifa ta Allah. Don haka Allah subhanahu wataala shine alhayyul qayyum. A wannan lokacin kowa zai saduda, ya miƙa wuya, ya yadda, ya amince da wannan qayyumiyyar ta Ubangiji. Idan akwai waɗanda suke ja a nan, to a wannan ranar babu wanda zai fito ya yi ja da wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ke da wannan. Sai Allah ce wa qad khaba man hamala zulma. Hakika wanda ya ɗauko zalunci, yayi dakon zalunci, ya ji shi lahira, to wanda ya tabe, wanda yayi asara, wanda duk da je a ranar yana ɗauke da zalunci. An yi tankirin zulman a nan saboda ya ƙunshi dukkan wani zalunci, daga mafi kankantar zalunci har zuwa mafi girman zalunci. Mafi kankantar zalunci shine zaluntar kanka, kai bawa ka zalunci kanka ta hanyar hana kanka wani alkhairi da ya kamata ka bar ka aikata. Zaka ji misali ana faɗar wasu falaloli, a ce wanda ya kaza yana da kaza, yana da kaza, sai ka ƙi, duk da ba su zama wajibi a kanka ka yi ba, amma da ka yi da ta ka taimaki kanka, sai amma ba ka yi ba. A nan ka zalunci kanka, wannan zulm ne, zulmun nafs ne, duk da cewa wannan kankanin zalunci ne da ba za a kama ka da shi ba, amma kuma ka rage kanka. To tun daga mafi kankantar zalunci har zuwa mafi kololuwar zalunci shine shirka, shine kafirci. Allah ce inna shirka la zulmun azim, ce wal kafiruna humuz zalimun. Shirka da kafirci shine mafi girman zalunci, domin a cikin shirka ko aikata kafirci akwai ɗaukin haƙƙin Allah a bama wani. Ka ɗau haƙƙin Allah ka bama wani ba Allah ba, wanda kuma wannan shine ainihin zalunci. Ka ɗauki haƙƙi daga gurin mai shi ka miƙa wani, ko ka riƙe wa kanka, to wannan zalunci ne. To mafi girman zalunci da ba zai shine mutum ya zalunci, mutum ya yi shirka da Allah subhanahu wata'ala. To tsakanin waɗannan zalunci mafi kankanta da mafi girma akwai kuma nau'ukan zalunci daban-daban. Daga ciki akwai ma'asiya, saban Allah. Saban Allah, duk wanda zai saba Allah subhanahu wata'ala ya zalunci kansa. Wani ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Ce duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah ya ce ya zalunci kansa. Sannan kuma akwai zulmul ghair, ka cuci wani, ka zalunci wani ta hanyar ka hana mishi haƙƙinsa, wato ka hana mishi haƙƙinsa ko ka tauye masa haƙƙinsa, ko ka isar da wata cuta gare shi ba bisa haƙƙi ba. To wannan duk zalunci ne. To duka kalmar wa qad khaba man hamala zulma duk ta ƙunshi wannan. Saboda dukkan wani wanda zai je wa Allah subhanahu wataala da zalunci, to wannan a ranar zai yi nadama, zai yi nadama, musamman ma wanda zai je da shirka a lokacin zai nemi mai taimakon sa ya rasa. Ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wanda duk ya hada Allah da wani yayi shirka, Allah to ya haramta masa aljanna, sannan kuma makomarsa ita ce wuta. Sannan azzalimai, Allah ce azzalimai ba su da mataimaka a wannan ranar, su ne waɗanda suka je wa Allah subhanahu wata'ala suna shirka. Hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun tabbata waɗanda suke tsoratarwa dangane da zalunci, dangane da zalunci, tun ya zalunci wani, ya cuci wani, ya hana ma wani haƙƙinsa ko kowane ne, saboda ranar alkiyama abu ba zai wa azzalimi kyau ba. Ba da za a yi azzalimi ya samu ya samu buƙatarsa ko ya samu kuɓuta ranar gobe kiyama. Ce wa qad khaba man hamala zulma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Umar da Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi yana cewa az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Zalunci duffai ne ranar gobe kiyama, ba duhu ɗaya ba, ba duhu biyu ba, duffai masu yawa. A ranar da mutum yake buƙatar haske, a ranar kuma zalunci zai zama masa duhu, ya rasa ta inda zai sa kansa. Haka na hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abu Dharr da ake ce masa ashrafu hadisi ahli Sham, hadisin da mutanen Sham ba su rawaito hadisin da ya kai shi girma ba.
Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisin Abu Dharr, yana cikin al-arba'un an-nawawiyya, al-hadith al-qudsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Allah subhanahu wataala, yana cewa: ya ibadi, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, ni kaina na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya shi abin haramtawa tsakaninku, don haka kakku zalunci kanku. Ubangiji subhanahu wataala qadirun ala kulli shay, babu abin da Allah subhanahu wataala zai sa kanshi ba zai iya ba. Amma duk da haka ya haramta wa kansa zalunci, ya tabbatar wa da kansa adalci. Ubangiji subhanahu wataala na cewa: ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Ubangiji ba mai zaluntar bayinsa ba ne. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Allah baya nufin ya zalunci bayinsa. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha. Gwargwadon ƙwayar zarra idan kai na aikin alkhairi, Allah ba zai cuce ka ya hana ka wannan ladan ba, sai ma dai idan kai alkhairi ya ninninka maka shi. Shine la yuzlimu mithqala dharra. Gwargwadon ƙwayar komayya zaka yi na alkhairi, Ubangiji ba zai tauye maka shi ba. Haka Ubangiji baya zalunci. Don haka ya haramta wa kansa zalunci, don haka ya haramta wa duka bayansa su yi zalunci. Idan shi bai yi zalunci ba, kai da wata hujja zaka zalunci bayan Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Abu Umama, wanda Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir. Annabi yana cewa: sinfani min ummati lan tanalahuma shafa'ati, imamun zalum wa kullu ghalin mariq. Annabi ya ce mutane biyu ko nau'ukan mutane, dangogin mutane, kashe-kashen mutane guda biyu ba za su samu ceto na bara na gobe kiyama. Na farkonsu, annabi ya ce imamun zalum, shugaba azzalimi, shugaba macuci, wanda ba zai samu ceton annabi ba ranar gobe kiyama. Na biyunsu kuma annabi ya ce kullu ghalin mariq, duk wani mai satar dukiyar jama'a, duk wani mai satar dukiyar jama'a, annabi ya ce ba zai samu cetonsa ba ranar gobe kiyama. Ko za ka ga cewa waɗannan abubuwa guda biyu suna da haɗarin gaske, kuma yanzu ake rufafa kai tsaye ana neman su ido rufe. Shugabanci ko a baka wani abu, wata ma'aikata mai tsoka-tsoka, sai ka ji an ce kai wani ai ma'aikatan nan da aka bashi ana samun kuɗi a ma'aikatan nan, ba fa kuɗin halal ba, kakka ɗauka wai albashinsa, a'a, zai yi cuwa-cuwa, zai yi munamuna ya tara kuɗi. Sannan a samu shugabanci, maimakon a yi adalci a cikin shugabancin, a yi zalunci. To annabi ya ce waɗannan mutanen lan tanalahuma shafa'ati, ceto na ba zai kai gare su ba. Allah ka kiyashe mu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, thumma qara'a wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yakan yi wa azzalimi talala, yakan daga masa kafa, ya ta zalunci, ta zalunci, ta kila ya ɗau shekaru ma yana yi, Allah ya ƙyale shi. Hatta idza akhadahu, har sai lokacin da ya damke shi, ce lam yuflitu, ba zai kubuce masa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta fadar Allah da yake cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka nan damkar ubangijinka take yayin da zai damki wata alƙarya tana azzalima. Allah ce inna akhdahu alimun shadid. Lalle kamun ubangiji damkarsa mai radadi ne, mai radadi ce ko mai tsanani. Saboda haka duk yadda zalimi kai da zalunci zai yi ta yi, ba kai ya ɗauka ya sha. Duk ranar da ubangiji ya waiwayo shi to ba zai ji da daɗi ba. In ba a waiwaye shi a nan ba, mutuwa na nan tafi. Da zarar aka ce yau ba shi, to shi ke ya shiga damkar ubangiji, ya shiga akhdha azizun muqtadir, damkar wanda yake gagara ba ɗau mabuwayi wanda ya isa.
Haka zalimi kada ya cewa ya ga yana zaluncinsa kuma abubuwa duk suna taho masa yadda yake so, yana tsare-tsare abubuwansa kuma yana ga yana yin nasara, ya zata cewa ai shi abin da yake ba wani abu, ba wata matsala. Akwai matsala babba. Abu Ya'la a cikin Musnad ya fitar da hadisi da Hasan ne bi shawahidihi daga Abdullahi dan Mas'ud. A cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqul mazalim mastata'tum, ku kiyayi zaluntar mutane iya iyawarku, ku kiyayi cin zalun mutane iya iyawarku. Yake cewa fa innal abda yaji'u bil hasanati yawm al qiyamah yara annahu satunjih fama zala abdun yaqumu fayaqulu ya rabbi zalamani abduka mazlamatan fayaqulu umhu min hasanatihi ma yazalu kadhalika hatta ma yabqa lahu hasanatun illa dhunub. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce bawa zai zo ranar gobe kiyama da tilin ayyukan ƙwarai, yana ganin ayyukansa sun isa su kuɓutar da shi a ranar ya tafi aljanna. Yana nan ba zai gushe ba sai wani daga cikin bayan Allah ya tashi ya ce ya Ubangiji zalamani abduka, bawan kafawa ne ya cuce ni, ya zalunce ni. Allah ce umhu min hasanatihi, ku shafe wani abu daga laifukansa. Da hadisin abin da yake ebi wani abu a shafe a rubuta ma wancan. Wa ma yazalu kadhalika, ya ana cikin haka wani ma ya miƙe ya ce ya Ubangiji zalamani abduka, gashi da tarin ayyukan lada, ya zaci cewa shi an ga an awo an ce eh naka ba matsala, saqulat mawazinuhu. To amma kuma daga baya sai ya shiga ganin masu neman haƙoƙi kuma suna ta tashi. A lokacin ba wanda zai yafe mutum, ko mahaifinka ne, ko mahaifi, ko ɗan da ka haifa da cikinka. A ranar kowa ta kansa yake. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kowa a ranar ta kansa yake. Saboda haka miƙe tsaye ce ni ma ya cuce ni. Ranar ba maganar wai ka taro lauyoyi su tsaya maka, babu maganar wani lauya da zai tsaya maka. Ka yi cuta, ka yi cuta, gaskiyarka ce za ta fitar da kai. Yau mai yanfa'u sadiqina sidquhum, masu gaskiya ne a ranar gaskiyar za ta fitar da su. Saboda a ranar wanda ya tashi, wanda ya tashi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yazalu kazalika, ba zai gushe a haka ba, gashi tsaye kayan ladansa suna ta ƙasa, suna ta raguwa, suna ta raguwa, hatta ma yabqa lahu hasana, har a waye gari duk sun kare karab. To kaga daga nan kuma sai ina? Man khaffat ma yakuma wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin Abu Huraira inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat lahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw shay falyatahallal minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa a yau su warware. Haka manzo Allah ya ce duk wani wanda ya san ya zalunci dan uwansa min irdihi, a mutuncinsa, ko wani abu nashi, wato ko ya ci mutuncinsa, ko ya masa sharri, ko ya masa kasafi, ko ya taɓa wani haƙƙinsa, ko ya riƙe masa haƙƙinsa, annabi ya ce to su warware a yau. Falyatahallal minhu al-yawm, su warware tun daga yau, qabla an la yakuna dinarun wala dirham, kafin ranar da za ta zo babu dinari, babu dirhami, babu naira, babu dala, babu euro. A lokacin aikin mutum ne kawai tare da shi. In kana lahu amalun, annabi ya ce in yana da aiki, amalun salih, ukhidha minhu biqadri mazlamatihi. Idan yana da kyawawan ayyuka, haka za a riƙa kwasa gwargwadon zaluncin da yayi. Wa illam takul lahu hasanat, idan kuma ba shi da kyawawan ayyuka, wato ya cika rayuwarsa da zalunci, ya kuma cika rayuwarsa da saban Allah, wanda za ka ga mafi yawancin mutane yanzu a haka ake, ga zalunci kuma ga saban Allah, shi hasanat din ma bai da ita, bara har ayi zaton za su ɗan ragowa a can. To annabi ya ce idan yana cikin wannan kasan, yana cikin wannan wato Kashin waɗanda su ba su da hasanat sai tsabar zalunci ya je da su zalla. Annabi ya ce ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa hummila alayhi, sai a kwashi kyawawan ayyukan munanan ayyukan abokin husumarsa, shikenan a ɗora masa dakonsa. A lokacin mutum bai taɓa yin wani laifi ba sai ya gan shi cikin masu laifin. Wataƙila wannan da ya taɓa, ko wataƙila mazinaci ne, shi ko bai taɓa zina a rayuwarsa ba, an kwaso laifin zinarsa an zuba masa, sai ga cikin mazinata ko masu neman maza. To sai ya ɗinsa za a ebo, ka san me yayi? Shi yasa duk lalacewa mutum kaka cuce shi, kanka ce ai wannan mutumin banza ne dan an cuce shi ba komai. To ƙarshe zai zama ka aikin banzan nashi ya da kan kara da gobe kiyama. To annabi ya ce in ba ya da ayyuka na ƙwarai da zai cici kan da za a kwasa, to sai a shiga kwaso laifin waɗanda ya cuta kuma ana jibga masa, ana jibga masa. Ƙarshe iya gwargwadon yadda zai su nauyi kuma iya gwargwadon wutar da zai shiga kenan. Dan Allah subhanahu wataala ya sanya wuta da rakat ce, wato wata ƙasan wata ƙasan wata, gwargwadon nauyinsa da yake da shi na laifi gwargwadon yadda zai dulmi a cikinta. Imam Muslim ya fitar da hadisin Abu Huraira da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai, atadruna al-muflis mal muflis, kun san yashashe? Suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Ai al-muflis yashashe wanda bai wayi gari ba kuɗi, ba wato tsabar kuɗin, ba kuma kadara. Annabi ya ce innal muflisa min ummati, ce yasashe a al'ummata man ya'ti yawmal qiyamah, wanda ranar gobe kiyama zai zo bi salatin wa siyamin wa zakatin. Wannan duk rukunin musulunci ne, sallah, azumi, zakka, duk zai zo da su, ga su cip cip. Wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Sai ya zo ga shira da gobe kiyama ya zagi wancan, ya yi ma wancan yarfe, ya masa kazafi, ya ci dukiyar wancan, ya ci kudinsa, ya bashi, ya karɓa ko ta hanyar damfara ko ta menene, ya cinye, ya zubar da jinin wani ta hanyar kisa ko ya masa mummunan rauni, ya daki wani, ya ci zarafinsa. Haka zai zo da irin wannan tarin laifuffuka. Annabi ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Daga nan a kwashi laifinsa, a kwashi kayukansa ɗin can manya-manya, a iba a bama wannan, a iba a mama wannan. Annabi ce fa in faniyat hasanatuhu, idan ayyukan nasa suka kare, qabla an yuqda ma alaihi, kafin ya gama biyan bashin da ke kansa, annabi ya ce ukhidha min khatayahum fa turihat alaihi thumma turiha fi nar. Sai a kwashi laifuffukan waɗancan da suke tsaye a layi ba a zo kansu ba, kuma abin biyan ya kare, sai a ce to matso, sai a duba ci kuma ayyukansa marasa kyau, sai a riƙa kwasa ana watsa ma wancan, haka har a gama sannan a watsa shi wuta. Imam al-Bazzar da Tabarani sun fitar da hadisi daga Salman al-Farisi ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaji'u ar-rajulu yawm al-qiyamati min al-hasanati ma yadhunnu annahu yanju biha. Ce mutum zai zo ranar gobe kiyama da tarin ayyuka masu kyau wanda zai tsammanin cewa zai kuɓuta da su. Fala yazalu yaqumu rajulun qad zalamahu mazlama, ba zai gushe ba wannan ya tashi ya ce ya zalunce ni, fa yu'khadhu min hasanatihi fa yu'ta al-mazlum, a ebi kyawawan ayyukansa a bama wancan da ya zalunta, hatta la tabqa lahu hasana, har sai an wayi gari ba da ko aikin lada guda. Thumma yaji'u man qad zalamahu, sai kuma wani ya zo ce ni ma fa ya zalunce ni, walam yabqa min hasanatihi shay, gashi kuma duk ya gama, an gama rabar da ayyukansa masu kyau. Fa yu'khadhu min sayyi'ati al-mazlum fatudaw fi sayyi'atihi, sai kuma a kwaso daga laifukan wannan da ya zalunta a zuba a cikin laifukansa. Don haka wanda aka zalunta wato yana da gata a gurin Allah, kowane ne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya aika shi Yaman, yana cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab. Ka guji addu'ar wanda za aka zalunta. To kada ka ga kai sahabi ne kuma ni na aike ka a matsayin kana wakilta ta ayi wani abin da ba daidai ba.
Duk wanda aka zalunta ya ɗaga hannu ya addu'a, to babu shamaki tsakanin addu'arsa da Allah subhanahu wataala. Annabi yana cewa a hadisin Hakim wanda ya rawaito daga Abdullahi dan Umar ne ya ce ittaqu da'awatil mazlum fa innaha tas'adu ila as-sama' ka'annaha sharara. Nabi ce ku guji addu'ar wanda aka zalunta, takan yi sama kamar tartsatsin wuta, haka takan tashi ta yi sama, Ubangiji kuma ya saurare ta. A wata ruwayar Khuzaimah ibn Thabit a cikin Mu'jam at-Tabarani, maiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqu da'watal mazlum fa innaha tuhmalu 'ala al-ghamam, yaqulu Allahu 'azza wa jalla wa 'izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ce ana ɗaukan addu'ar wanda aka zalunta a cikin girgije, Allah yana cewa na rantse da izzata da girmana sai na taimake ka ko ba yau ba. Saka ko mutum ba musulmi ba ne ka cuce shi, Allah sai ya taimake shi. Hadisin Imam Ahmad wanda ya rawaito daga Anas, annabi yana cewa ittaqu da'watal mazlum wa in kana kafiran fa innahu laysa bainahu wa bain Allah hijab. Ka guji addu'ar wanda aka zalunta ko kafiri ne, babu shamaki tsakaninta da Allah. Saboda haka a guji addu'ar wanda aka zalunta. Ubangiji mai adalci ne, kuma a ranar gobe kiyama cikakken adalci zai yi. Hatta dabbobi sai an yi kisasi tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Muslim da ya ruwaito daga Abu Huraira yana cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqala lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Nace sai kowa ya bayar da haƙƙin da ke kansa ranar gobe kiyama. Hatta dabbobi biyu da suka yi fada, ɗaya ta karya ƙahon ɗaya, sai an nema mata haƙƙinta a ranar gobe kiyama. Saboda ka zalunci ba ƙaramin abu ba ne, shi sa Ubangiji ya ce wa qad khaba man hamala zulma, wanda duk yayi dakon zalunci ya je ranar gobe kiyama wannan ya tabe, yayi asara. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.